Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashoshi namu na 'Yan Mazan Jiya TV, Dambe da Tauri TV da kuma Jaruman Dambe TV. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin da kan zakulo muhimman batutuwa kuma a gayyato muhimman mutane ba don komi ba sai su yi nasu sharhi da fashin baki. Kamar yadda kuka sani dai, kafin mu ci gaba cikin wannan shiri, wannan ƙofa buɗe take ga duk wani supporter, ya Allah Gurmaɗa, Jamus ko Kudu. Wanda ya ji wata magana ta mishi kaikai cikin maganganun da ake, shi ma ƙofa buɗe take ya zo a bashi dama ya faɗi nashi ra'ayi ba tare da an hana mishi dama ba. Babu zagi, babu tsangwama, babu cin mutunci, babu comment na zage-zage. In kana da abin da zaka faɗi yadda mutane ke yin tattaki su zo a ba su dama, to kai ma ka taho a baka dama. Ya Allah, in cikin Sokoto kake ko ba cikin Sokoto kake ba, ka kira waya, za mu baka dama mu haɗa ma matakan da zaka bi. Yau muna tare da wani magoyin bayan ɓangaren Jamus a nan jihar Sokoto, wanda ga masu shiga gidan dambe to ba boyayye ba ne. Muna magana Alhaji Mu'awiya Sokoto ko? Mu'awiya ko?
Eh.
To muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
To Mu'awiya, duk lokacin da mutum ya kawo kanshi studio, mun san cewa akwai magana mai muhimmanci ko sanarwa ko faɗakarwa ko shawara da ya kasan ya basuwa.
Shi sosai, haka ne.
Yau me ke tafe da kai?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Alamin, abin da ke tafe da ni, magana ta nake so in yi dangance da wasannin dambe na jihar Sokoto.
To masha Allah.
Kuma magana ta danganci shawara, kila ba wadda ta danganci cin mutunci ko cin zarafi ko wani ɓace-ɓace ko wani cin mutunci ba.
Masha Allah.
Kwanan baya na yi magana gidan dambe, ina son in yi magana. An ga ce to za a ban dama in to in yi magana.
Na'am.
To na zo na ɗan yi magana kila ta zan shawara. Dan dai ba ra'ayi na nuna ba.
Gaskiya.
Lokacin kyaftin Ali Kanan Bello. To yanzu kuma magana da aka yi da ni ga abubuwan da ka faruwa cikin gidan damben Sokoto.
Na'am.
Ko in ce ɓangaren mu Jamus.
Na'am.
Abu na harin na ɗaya shi na dangance da irin da muka fuskanta ta makiɗi na jihar Sokoto.
Na'am.
Kaga Baba Dan Moyi uba na gare ni, ko in ce kaka ma. Kaga kuma duk wanda a gidan, duk mai shigowa gidan damben nan, insha Allah ban san mai wari ne ba.
Insha Allah.
To kaga bai kamata a ce yara suna zuwa suna kosin ɗin tsoho da ɓaci ko ɗumma mara kyau ba.
Gaskiya ne.
Amma akwai gyara kila ga shugabanni, tunda ko shi yana da wanda abba gare shi ga gidan.
Me a matsalar ku da Baba Dan Moyi?
To matsalar mu da Baba Dan Moyi, ra'ayi da yaka nuna ma 'yan Jamus.
Na'am.
Ka san abin da san ce ma ra'ayi, Alamin? Yanzu game da makiɗa, ina tunani ko ina magani na duk ɗan dambe tsakanin Jamus, Gurma da Kudu, ko da an yi dambe an kashe ka, ana makiɗi na ta sheka shi nuna taka jarunta.
Kwarai da gaske.
To Tawo.
baka hankuri ya ƙara ma ƙwarin gwiwa.
Kaga duk ana haka nan. Tunda muna gani kuma muna ji.
Gaskiya ne.
To kaga muna fuskantar matsala ta gidan damben Sokoto. Ni na ma mance ma mayoyi in ji an tasa kiɗin ɗan Jamus. Tun lokacin Musan Gelange da ya kashe Dogon Dogo. To shi yanzu Baba Dan Moyi yana tasa makiɗa na Gurmaɗa.
Gurmaɗa dai ba.
Amma ban da 'yan damben Gurmaɗa shine musu kiɗi. Ba na 'yan Jamus ba. Ko ban ce bai na 'yan Jamus ba, amma tsohin waƙoƙin 'yan Jamus su ya kasa haka masu ba shi kuɗi.
Na'am.
Kuma nan sana'a teta.
Kamar kana nuhin misali in an tashi daga dambe, irin tada ɗan damben da aka yi zarumta, in ya faɗi zarumtar da ya yi.
Na'am.
Ko kuma in an buge shi an gama zagayawa da abokin wasa ta shi, a bashi dama shi ma a yi mai kiɗi ya taho ya tawaɗi nashi zarumta, ya yi alwashin da ya ka iya yi misali. Shi haka magana kenan.
Eh, tun lokacin Musan Gelange.
Tun daga Musa.
Da ya kashe Dogon Dogo. Ba ma ni ba, duk wanda za ka tambaya ka tambaya. In ɗan Gurma da in ɗan Jamus in Bakudu, in zai faɗa ma gaskiya. Ina ganin tun lokacin nan ba a taɓa ranar da Babu Dan Moyi to ya zauna saman kujera ya ta sake da ɗan Jamus ba. Yanzu mutum yana kira kiɗi ne Jamus shi a Ramadan.
Na'am.
To kuma na san Ramadan dalilukan da ya sa aka kira ni. Amma dai yanzu dai irin matashin ɗan dambe a tassa makiɗi, makiɗi ya tasai. To gaskiya wa ɗan Moyi ya bayan mana haka nan sama ga wata guda tun ga Musan Gelange.
Shin kyautata ma Baba Dan Moyi ne abba kuyi, ko kuma a'a ku abinda kuke zargi aƙida ce tashi shi ɗan Gurmaɗa ne?
Zargi ne ko kuma kuna da hujjoji masu ƙarfi?
A'a, ba wadan mu dan gurma dana. Kuma wallahi ina da tabbacin yadda yan Jamus kai mai yan gurma da ba su bashi alheri haka nan. Amma shi ka san aqida da take da ra'ayi. Ba mai canza mutum shi sai Allah.
Gaskiya ne.
Ai ana kana ganin behaviors din mutum wanda ga sai yana nuna shi dai ga aqida te.
Kwarai da gaske.
Na babu ruwa ne kuma da canza ra'ayi, yana nan kan aqida te.
Gaskiya.
To shi dai ba dan moyi ba wai aqida ta gare mu muna ganin kila a dan goma a complete dan goma dana. Ko mu hana mai ra'ayi ne ba wallahi. Amma dai duk wanda ya zan jarumi ga lalura a dan tasai shi ma ya dan samu alheri tunda ita ta sun ka zauna matsayin sana'a.
Da gaske, da sana'a da sun ka dogara kenan.
Ita ce.
To, mun ji magana ɓangaren Baba Dan Moyi Alhaji Muawiya. Shin misali ku Jamus kun taɓa yin ƙungiya ku yi korafi, misali ku je ku samu mai gidan dambe ku gaya mai, ko ku tunkari shi Baba Dan Moyin ku ji dalilin da yasa ya kai haka nan, tunda ku kungiyance kuka yi abubuwan ko wani lokaci?
Ko kwanan baya na yi dumi akan haka nan. Wannan matsalolin gaskiya suna hatuwa na daga shugabannin Jamus. Suna da wannan matsalolin. Dan ni dai gaskiya wani abu ina ganin ba su ɗauka te da muhimmanci. Kaga yanzu kila irin abin da kaɗan faruwa da mu dangance da yanayi na 'yan dambe. Ina ganin ina manyan 'yan Jamus masu mesa hankali na yadda gurma da suka mesa hankalinsu. Ko ana nuna mana ra'ayi, lalle dole sai da haɗin kai gurma da wani abu.
Gaskiya.
To kaga mu ina namu na nan muna kila kaga ana mita ana komi.
Ana yi.
Amma dai a zauna a bi matakin matsala a magance ta, to shi abba su yi mana.
To Allah ya sa su shugabannin na Jamus suna jin ka a wannan magana.
Mu shi abba su mana.
Kuma da fata Allah ya sa su gyara.
Amin.
Jiya an yi dambe.
Na.
Ina jin kukun da yake inda na zauna kujera ta take duk kusan in ce Jamus ce bayana. Lokacin da an kai dambe da Bahagon Alin Tararar Dogon Dogo. Mun ji kuna ta complain, kuna ta korafi. Shin ku duka jiya wannan damben kileli kamar babu gaddama wannan kisa kamar kisa ne?
To
kun taho kuna ta abun nan, ba ka ganin ku Jamus yanzu kun ɗauko wata hanya ne na cewa ku kawo rashin zaman lafiya cikin gidan damben Sokoto?
A'a.
Me ke
Ko guda. Dalili na ma ni na ma in zauna a yawan gaɓi ni again. Na kan kes ɗin damben jiya na.
To.
Ka san dalilin da ya san cewa haka nan?
A'a.
An yi dambe tsakanin Bahagon Alin Tare da Dogon Dogo.
Gaskiya ne.
Ana garama kisa. Ko in ce mu mun ce ba kisa na ba, sun ce kisa na.
Gaskiya ne.
Shin ina dokar da an ka ɗauko ta dibo ba? Ta a dibo a kira 'yan Jamus, a kira 'yan gurma, a kunna musu a diba a gani.
Gaskiya ne.
To jiya da rep ɗin gaba ɗaya bai a Texas ɗin zuwa can ya dibo ya ba ya diba ya gani wai ko ya kira 'yan Jamus ko 'yan gurma da to wannan abin ya kawo hayaniya. Mu an kashe dogo ai haɗuwa ga ɗan dambe arota.
Gaskiya ne.
Ko mu ce na bai haɗuwa ba, gwargwado muna haƙuri gidan na yanzu na dangance da losing.
Gaskiya ne.
Amma shin na ga kwanan baya da an ka samu wannan mistake ana zuwa adiba ba.
Gaskiya ne.
Ina ganin tun hayaniyar in tau ga nan.
Dogon Sarka ko ba ko Autan Balangada.
Autan Balangada.
Na'am.
Tun yadda an kai darun nan nashi. Ina ganin dai dan Jamus a wata hitina ana wallahi ba mai down tun a shi.
To lalle.
Kaga mu muna da wasu abubuwa wanda muka dan kawaici. Ba don mu ji tsoro ba ko da wani abu, tashi hankalin wani abai da.
Bai da amfani.
Ko mu su kuta gida ta gare mu tun da kakannin kakanni. To kawai abin da kawo tashi hankali wato kuma wasan da muka ji muna ra'ayi. Muna iya ba da abin mu, muna iya ba da lokacin mu don mu bata lokacin mu kalla.
Gaskiya ne.
To kuma an san tana tuwa da ƙalubale, akwai daɗi akwai rashin jin daɗi.
Gaskiya ne.
To amma dai mu dai Jamus tun lokacin hayaniyar mun ka bata. Yanzu ina ji dan Tambuwal da baki ne an shi lasifika ya nuna goma da ya ce duk matsalar da ka fuskanta gidan ga wanga giyan na ina wadan mu ka zama.
Gaskiya ne.
Hujjojin na goma da suna.
Gaskiya ne.
Ya ce sai ya kallace yan Jamus ya ce duk can da aka shan daga ba su yi mana hayaniyar da kuka yi mana.
Ya kalle.
Ya ce awo, ya ce sai ya wace, haka ya ka ɗauka mu. Ya ce sai ya wace abin nan na goma in wannan jangul na goma da na inda su oga zai muka zama.
Wannan dan group din na
Ya ce to zai ba duk wanda ka gane yana iya taya buga benci na ya ba shi dama ya taya buga kwana 20 ya hatsa kuɗi kaza kaza. Kaga kenan ko shi in zai faɗi gaskiya ya san Jamus ba su kawo mai hayaniya cikin gida.
Ba su kawo mai da ya nuna ya faɗi wannan gaban kowa da kowa.
To kaga ba su kawo mai wannan hayaniya.
Gaskiya ne. To bari mu duba ɓangaren shi damben ga na Sokoto da ke ta faruwa. Duk da mun tattauna da wani ɗazu kan ita ga problem ɗin cewa 'yan damben Jamus ba su zuwa Sokoto. Akwai masu cewa a tsoron Dogon Dogo na yasa 'yan damben ku ko an kirawo su ba su tafowa, saboda ya yi musu layi, yau ya buge wanga, gobe ya buge wanga, jibi har ta kai dai duk wanda an ka tura ma kuɗi sai dai ya ce 'yan canji ne ya zama ne bai iya zuwa ya zuciya 'yan Jamus ta kare.
Ana yi wannan magana ba gaskiya na ba.
Me yasa ba su zuwa?
Abin da ya sa zuwa ba abin mataki na 'yan damben Jamus to Sokoto ba.
Mataki kamar yaya mataki?
Ya aka 'yan gurma na tuwa?
Tabbas 'yan gurma da suna zuwa, tabbas suna zuwa.
To ya aka yi na suna towa? Dalilin da ya san ce ma haka nan, dan dambe duk inda yake kan nemo shi to ya dambe, ka san sana'a ta zai kuma ya san samu zai.
Wannan.
Akwai naci ga ɗan dambe. Wallan kana tashi irin Bahagon Ramadan, ga misali na zai ma ka ce zaka jawo shi zo Sokoto dan wannan wagga. Wala ban san inda aka damben samu alheri ba irin Sokoto.
Babu.
Ni dai nau gani.
Insha Allah.
Haka nika gani.
Tabbas Sokoto ana ansa kuɗi ana.
Don ina ganin ko ga bidiyo irin Lagos ko Abuja ko Kano, kan nan ka samu wanda ka zo ma dan dambe 20,000 zuwa 80 zuwa 100 akwai waya.
Kwarai da gaske. Akwai waya.
Yanzu kaga Alƙanan Bello nan da an kai mai taron nan, wala insha Allah bai minti 3 ne nan tsaye ba an kai biya taron nan.
Wannan haka.
Kaga dumin da an sa ya ce ya gode, ya gode. Sokoto ya sai yana magoya baya.
Gaskiya.
To don Allah mai gidan damben dan Tambuwal, mu shi muka neman abin ga gare shi na shi kawo mana yan kira gare shi na shi kawo mana yan damben mu.
Gaskiya.
Ka san dalilin ne zan ce maka nan, akwai yan dambe da yawa, ban ce ma Dogon Dogo ba yan dambe na ba, amma ya san akwai maza bayani.
Haka.
To dan ina da yakinin mu yadda aka yi muna yanzu Jamus, ina goma ina aka haka da yanzu gidan na ya wace. Wallahi da A wallahi muna haƙuri ba yanzu bayan ba walin taraga faɗayan babban ɗan dambe Jamus.
Akashin Jamus. Babu shi.
Kaddara kaga matashi na ɗan dambe kuma yaro mai ƙoƙari.
Yalle baka yayan tara.
Ba zai taya kama Bai zai taya kama yayan taratsa ba.
Eh, ba zai
Bai kama ba Mai Takwasara ba, bai kama Dogon Dogo.
Wannan gaskiya ne.
To ka gani, amma bayan su akwai wanda kaddara bai kama Gurmada.
Babu. Babu.
To sai a kawo mana yan damben mu wanda suna iya kama kowa.
Gaskiya ne. Kuna da dan dambe yanzu ƙasa wanda ka iya dambe da Dogon Dogo? In an ba ku dama a cewa kuka son a kawo muku, wani ne zai za a kawo muku?
Allah ne shi kai mu jibi lahiya.
Jibi.
Eh.
Kun sha ta faɗin Allah kai mu jibin ga Allah kai mu jibin.
Allah mai lokaci ya bai ba.
To jibin mina na aka sa ran faru jibi?
Eh, a Allah ne shi kai mu jibi lahiya. Muna da dan dambe ta insha Allah.
A ku kun kai ƙoƙari kun ka kawo dan damben ko kuma ƙungiya ce za ta kawo shi?
A ƙungiya za ta kawo shi domin yana bugun turufi na ƙungiya.
Na'am.
Amma dai ko ba da ƙungiya muna iya da zamu yi mu kawo shi, amma yanzu damben ƙungiya zai.
Da.
Ko mu yanzu Dogon Dogo munan Sokoto ko shi kwanan gai ka ce mana shege na.
Na'am.
Waɗanga kwanan wala nan kwanan baya da Musa ya bugai rayuwa ta sun kai bida, wala ko na ina da wannan abin cikin rayuwata na Allah sai da an kawo dan moye magana ya tashi ta samu sangilange, wala zaune ya baki kirin da rai. To yanzu irin Musa mi ma zai mai sai Sokoto ana haka a ce.
Kana tunanin yana ɗaya daga cikin dalilin da ya samu Musa ya bar Sokoto kenan, saboda irin kabilanci ko kuma bambanci da aka
To shi sosai, amma ban taɓa ga magana da Musa ba, Allah ya gani. Amma dai ina tunanin shi addalili ne na ya bar Sokoto. Kuma alamin ba wai ma ce ban yi ma ban baka bashin rantsuwa ba, matuƙa ana haka wala za a waye gari ba akin dan Jamus ga nan mai Sokoto.
Kiɗin ɗan Jamus sai ya
Sai ya gagara, a ya gagara ma ko yanzu wala ya gagara.
Zan dawo kan magana Dogon Dogon na still kahin mu ruhe tafar mashiri. Ya kashe Ali, ya kashe Musa, ya kashe Dogon Messi. Shi ba da kisan Bahagon Alin Tararan ba sai mi kun ka ɗauke shi ba, kun ba ɗauke shi kisa ko ba ku ɗauke shi kisa ba?
To mu dai mu ɗauke kisa ba gaskiya.
To a ce ma dai an
A waɗanda da kalli so yanzu ka ce Dogon Messi ya buge shi, Ali Kanin Bello ya buge shi, Na Gelange shi mu bugewa ta ba a maɗuminta.
Eh, Musa. Eh, wannan babu gaddama.
To kaga ba a kawo min su a jiyo min su layi wani sata an saka kunin su. To kaga shi na ga faɗa ma waɗanda da an kalli su zancen a ce min wai kila jarumi na gare su babu wannan magana.
Kuna ɗaya daga cikin waɗanda kun ka ɗaure ma shagun Kosila ya gindi ganin cewa ba ku da 'yan dambe, bari ku ɗallafa gare shi ko yana huce muku haushin Dogon Dogo. Me ya matsalar shagun Kosila yanzu da Dogon Dogo ya mai da shi kamar hanya?
Matsalar Kosilaye, wannan matsala ta tashi. Kaga Kosilaye ba kuɗi na.
Na'am.
Amma dan Sokoto na.
Dan Sokoto.
Mu ko muna kishin ba Sokoto da inda yake. Amma dai Kosilaye ko ga shekaran jiya Wallahi shi ya kashe kai ne.
Me yasa kace Shagon Kosilaye shi ya kashe kanshi?
To ina da hujja. Rabu ya busa na ta a sharuwa. Me na ta kai ko sai in nan bika bugan mai wasu kaga ce ya gyara. Ko da ya ce haka in dogon dogo ya bugai ya kasa ɗauke bugun.
Ya kasa canya bugu.
Kana hauka ka gaji. An ce ka taka sharuwa, sai ka taka dan sharuwa ka zagayo cikin mutane ka samu arziki.
Kafin ka dawo ka Ka dan samu relief.
Kaga ya dan samu relief. Sai ya ce a sai dogon dogo ya bugai, ko da ya bugai ya kasa ce ya bugun nan. Sai ya faɗi, kaga shi kashe kai ne.
Gaskiya ne. Ina bari mu dawo kan waccan magana ta farko da ita za mu rihewa, Mu'awiya.
Na.
Maganan nan ta makiɗi da kun kai ta yi. Yanzu za a ba ku da wani makiɗi ne kuke gani? Jamus tana da makiɗi yanzu duk Najeriya?
To akwai shi.
Oh, wani ne makiɗin Jamus?
Yanzu ina manta sunan makiɗin nan wanda aka zama wajen su Zirmi.
Abdullahi.
Auren layi ko ba ɗan Jamus na ba. Shi na da aƙida mai kyau gare ni, da Jamus da Gurmaɗa da Kudu. Ban san wanda bai tasowa ba.
Kowa yana tada, kowa na shi ne.
Ban san wanda bai tasowa cikin su. To mu mi ka sa a ce kiɗin Jamus na waya Sokoto, kuma Jamus cibiyar ta Sokoto.
Gaskiya.
A ce kiɗin ta zai waya Sokoto, kaga dole mun to mai magana mu wala Alaji.
To da fatan shi Baba Dan Moyi da shi Tambuwal sun ji wannan sako naka, kuma Allah ya sa abin da za a iya gyarawa ne a wuce wannan wuri.
Amin.
To yanzu akwai damben bancin su manya, akwai matasa wannan. Akwai Bahagon Umaru, shi ma ya zo ya kawo muku hannan. In dan su manyan, to misali ba ku da maganin mai dogon dogo. Me yasa Bahagon Umaru ya zama muku matsala yanzu, ya sa yaran ku layi yanzu kusa in ce babu wanda bai cince ba?
To yanzu ba nan Bahagon Umaru yanzu ana iya to yanzu a bashi dambe. Sai ya ce bai dambe. Sai gobe ya taya biɗi abokin damben da an ka bashi. Ya ce shi dambe da shi.
Ah, wai kana nufin dan damben sai an gyara mishi?
Wallahi Wallahi sai an gyara mai hayati.
sai an ce ta yi kai.
Ba shi wala hadda na Jango da dogon dogo din da Bahagon Mai Takwasara. Wala suna cikin yan layin sai an gyara musu hayat dambe. Ka san abin da zan ce maka nan? Yanzu kwanan baya me yake suna, autan gidan Sani Dan Kandi. Ai ya kammala Jango ya naɗe hannu ne. Abinda an ka ce na Jango ya hannu ne daɗe daɗe ciwo ya kai. Sai an ka ce ba dan min sai gobe. Gobe na yi kuma sai Jango ya cimma autan gidan Sani Dan Kandi ya ce ya gyara sani shi ko ya ce ma bai dan bayo. To mi kai tunanin ka, mi aka tunani? Mu na muna iya tunanin wani abu.
Gaskiya ne.
To mu shi a dalilin mu.
Kana nan ku yan damben ku ko yaushe an kace su yi dambe suna yi? Su ba su neman Bahagon Umaru ne?
Wani?
Su yan damben na.
A wala mu kana gani yanzu ba ga Bahagon Shagon Shago na yi. Ai ya biɗi Bahagon Umaru ya kai ɗai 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 so uku.
Ya bashi.
Bai bashi dambe ba. Ya ce akwai kisa, ya ce mai ya ɗuka, amma bai bashi ba. Washe gari da ya zo ya bashi ya ansa, ai ya kashe shi.
Ya buge shi ƙwarai da
To ka gani, amma mu yan damben mu, mu yanzu yan damben Gurmaɗa ana hana musu dambe. Wala ana hana musu dambe, amma mu ba a hana mu dambe ga yaron Muhammaya.
To Mu'awiya, idan wani dan Gurma da ya ji cikin maganganun da Mu'awiya ya yi yana da wani abu da zai iya cewa ko ƙalubale ko raddi mai ma'ana na hikima ba na cin mutunci ba, to ƙofa buɗe take. In ma yana son a haɗa shi da Mu'awiyan su zauna, to ƙofa buɗe take, za mu gayyato ku mu gaya muku matakai a zauna a yi wannan.
Babu hayaniya, babu tashin wasa ta aka yi.
hayaniya, ba tashin hankali, Program a fahimci juna don saboda duk wasa ce ma.
Gaskiya duk wasa ta.
To Mu'awiya, mun gode ƙwarai da ka ba mu damar ka mun ka tattauna da kai cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Jama'a duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin shi Mu'awiya da kuma masu ɗaukar mu hoto na wurin, akwai Buhari Kajiji, sai kuma Dambe da Tauri TV, muna da Shamsu Shagon Niga da kuma jaruman damben gargajiya, muna tare da Zuka Shehu Duka Kajiji. Ni Alamin da na shirya kuma na gabatar nake cewa ku huta lafiya. Mun samu kwamiti.